Haka ne, wankan janaba yana da siffa guda biyu. Akwai siffa da ake cewa sifatul ijza, ta wadatar. Akwai kuma siffa da ake kira sifatu kamal, siffa ta kamala. Wankan janaba a siffarsa ta kamala shine idan ka zo za ka yi wanka ɗin ko za ki yi wanka, ga ruwan a gabanka. Farkon abin da za ka fara yi, za ka karkato bakin mazubin ruwan ka wanke hannunka so uku. Sannan sai ka tsoma hannu a cikin ruwan, sai ka ɗebo, sai ka wanke gabanka. A daidai lokacin da za ka wanke gabanka, a lokacin za ka ƙulla niyya ta wankan janaba wanda yake wajibi ne, wanda yake farilla ne, wanda yake dole ne. Idan ka wanke gabanka, ma'ana ka yi tsarki kenan, to daga nan kuma wato sai ka yi alwala irin yadda kake yin alwala ta sallah. Ba wani bambanci da kowace alwala ta sallah. Abinda duk kake a alwala za ka yi, sai abu ɗaya na ƙarshe shine wanke ƙafafu sau uku, to wannan sai ka ƙyale shi, ba za ka yi shi ba. To daga nan gurin sai ka ɗebi ruwa a cikin tafin hannunka ɗaya, sai ka zuba a kanka. Ko da yake kafin haka ya kamata ka tsoma yatsunka guda, hannunka guda biyu a cikin ruwan da kake wanka da shi, ba tare da ka ɗebi.